To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun 'yan sandan jihar Kano sun kama wani ƙasurgumin ɓarawo wanda ya sace motar Abba Gida Gida inda ya gudu da ita. Daga baya kuma asirinsa ya tonu bayan 'yan sanda sun kama wani an tsare shi kimanin kwana 3 ana bincike a kan wancan, ana zargin cewar lalle shi wannan aika-aika, ashe kuma wanda ake zargi daban, wanda kuma ya yi wannan aika-aika daban. To amma lokacin da aka sace wannan mota, tunda aka je aka gaya ma 'yan sanda, shugaban 'yan sanda na jihar Kano ya ce lalle kowace hanya da ke garin Kano a kulle ta domin a tabbatar da motar bata riga ta fita garin Kano ba. To ganin haka wannan ƙasurgumin ɓarawo sai ya nemi wani gida a wani guri a cikin jihar Kano inda ya ɓoye wannan mota. To amma dai a ƙarshe wajen bincike-bincike na 'yan sanda har Allah ya ba su sa'a suka kama wannan bawan Allahn. Abin da zai baka haushi shi dai wannan ɓarawon mota ba yaro ne ba, kuma ya kwashe aƙalla shekaru 50 da haihuwarsa a duniya. Maimakon a ce irin wannan shekaru da ya yi, ya yi taka tsantsan da rayuwa don gudun abin da zai ɓata masa suna da 'ya'yansa da jikokinsa da abokansa da 'yan uwansa. Amma kuma wannan bawan Allah bai haka ba. Yanzu wannan abun kunya da ya zo ya tafka, kaga na farko aikin da yake samu yana yi a gidan gwamnati, albashin da ake biyan shi ya rena ya je wannan aika-aika. Na farko yanzu za a kore shi daga wannan aiki. Na biyu ga sunansa ya riga ya ɓaci a idon duniya. Sannan kuma yanzu za a kai shi gidan yari a ɗaure shi. To kaga abubuwan sun taru sun mai yawa kenan. Ko da wani lokaci dama an ce duk abin da kake samu to lallai ka haƙura da shi, watan wata rana za ka iya samun mai yawa. Kuma duk irin matsayin da Allah ya barka to sai ka gode ma Allah. Matuƙar ka ƙi ka gode ma Allah to za ka gode ma azabarsa. Tunda yanzu wannan bawan Allah duk wanda ya ji wannan labarin irin abin da ya aikata lallai ba zai taɓa jin daɗi ba, domin da ya haƙura da sana'ar da yake yi a gidan gwamnati sama da shekaru 20 an amince da shi. To amma kuma yanzu sai ya sa ma kanshi zamba cikin aminci. Na farko dama shi abin da ke ɓata rai shine ka je kai sata, abin da ka sata kai baka riga ka sayar ka amfani wannan abu ba, sannan kuma a ce asirinka ya tonu an kama ka, to ɓacin ran sai maka yawa. Sannan yanzu duk wata dukiya da ya mallaka gwamnati za ta iya ƙwacewa, za a ce dama dukiyar al'umma ne wanda yake sata ya je tara. Amma yau ko idan da ce ɗan kasuwa ne shi, a'a bashi ne aka biyo shi a kasuwa, duk irin wannan abun ba zai damu jama'a ba, domin an san bashi hanji ne kamar yadda Hausawa suke cewa lalle kowa za a iya bin shi bashi, ba wani abun mamaki ba ne ba. Hatta gwamnati ana bin ta bashi, manyan 'yan kasuwa irin su Dangote duk ana bin su bashi. To amma ko kaga sata ba kowa ne zai yarda da irin sata wannan ba, domin duk mutuncin da kake da shi, duk irin darajar da kake da shi, matuƙar yau aka ce ka sauka a layi ka koma harkar sata ko fyaɗe ko kuma wani abu mai kama da wannan, to lalle mutuncin ka zai zube. Yanzu wannan mutumin da ya zo tozarta kansa da kansa, yanzu duk wanda ya ji wannan labari dole ran shi ya ɓaci. Kuma yanzu da abin da ya taɓa ɗauka a wannan gidan gwamnati da abin da ba ma shi taɓa ɗauka ba, yanzu gaba ɗaya za a ce lallai shi ne ya sace shi, kuma ko yana so ko bai so dole ya amsa laifinsa, tunda an riga an kama shi da na farko. Tunda dama kamar yadda Hausawa suke cewa duk inda ka ga tsohon banza to lallai dama tun yana ƙarami yaron banza ne. Duk da dai wannan ɓarawon lalle ya ce wai sharrin shaiɗan ne kuma ya bada haƙuri, wanda kuma ya san lalle a ƙa'ida ta gwamnati ba wani maganar haƙuri, duk wanda ya kuskura aka kama shi da ya yi aika-aika to lalle fa sai an hukunta shi, tunda ba tsoronsa ake ji ba. Amma idan ka kiyaye mutuncin kanka tun guri lalle baka je ka irin wannan aika-aika ba, to shikenan babu wanda zai tsare ka ya ci mutuncin ka. Abin da zai baka haushi shine yanzu a arewacin Najeriya sata ta riga ta yi yawa, zamba cikin aminci ya riga ya yawa. Zaka ga ko ina ka shiga yanzu kukan da ake fama da shi kenan, barayi sun fashe wannan sun kwashe kaya, barayi sun kashe wannan, kullum abin da yake faruwa kenan a arewacin Najeriya. Kuma kullum irin waɗannan munafukai ana tare da su, kuma suna jin ana kokawa akan irin waɗannan abubuwan da ake yi da suke yi. Lalle abun baya da daɗi kuma yana ɓata mutane rai. To amma kuma ba za su iya bari ba, wai sai mutum ya shiga hannu sannan kuma kaga ya zo yana wai ba da haƙuri saboda ya rena wa mutane hankali. Wanda idan da a ce lalle Idan kai laifi zaka ba da haƙuri ne gwamnati ta karɓa. To ni na tabbatar masu laifi ba za a taɓa yanke musu hukunci ba. Kuna ganin kullum mutanen nan asirinsa yana tonuwa, ana kama su, ana kai su, ana yanke musu hukunci, satan nan ba su bata ba. To ina ga kuma an ce lallai an bar su kara zube, duk wanda ya satan ko da ce asirin shi ya tonu zai ba da haƙuri a ƙyale shi. To kaga ɓarayin za su ci gaba da ƙaruwa kenan. To amma kaga yanzu irin wannan mataki da ake ɗauka akan waɗannan lalatattun mutane, to dole na baya su ma za su ji tsoron su je su ɗauki kayan wani, su je su abin nan irin haka kamar yadda wannan bawan Allah ne. Idan ba tsabar hauka ba, yau za ka ga gidan gwamnati a ce wai duk irin matakan da ake sawa da security da ake sawa, wai mutanen nan nan ma ba su tsira ba, sai an shiga an musu sata. Idan ofishin 'yan sanda ne ka je, nan ma za ka ga ɓarayi sai sun faki ido, an san cewar wannan guri ne wanda za a ce ai ba wasa, ai ba da za a yi ma ɓarawo ya shigo wannan guri. To amma a cikin haka za su shiga shi sata. Idan ka je ofishin alƙali ne, shi ma an san guri ne na shari'a wanda ana ganin ai ko da wasa ma ɓarawo ba zai iya shigowa wannan gurin ya sata ba, to sai ga ya shigo ya sata. To don haka kamar yadda Hausawa suke cewa lallai kula da kaya ya hifanci giya, domin wannan mota idan baccin da Allah sa na gidan gwamnati ne aka sata, kuma 'yan sandan jihar Kano dama an san su da ƙoƙarin yin aiki, duk inda mai laifi zai kutsa ko da lahira zai tafi, in dai sun tabbatar da ya tafi za su iya bin shi domin a karɓo haƙƙin al'umma wurin shi. To amma idan ba don haka ba, da yanzu wannan motar ta halaka. Kuma yanzu da ya samu nasara ya cinye wannan motar, kaga ba san kowa ne ba shi wancan wanda ake zargi, a ƙarshen ta yana ji yana gani za a kama shi a tura shi gidan yari da laifin da bai aikata ba, ga ɓata mai suna da aka yi. To amma yanzu tunda Allah ya tona asirin wannan ɓarawo, shi yanzu wancan wanda aka kama yanzu zai ji daɗin haka. Kuma idan da ni ne ma nake aiki a wannan guri haka ta faru, to daga ranar zan aje aiki na an bar wannan guri, domin dai yanzu an riga an ɓata min suna, kuma duk wani abu da zaka yi na sunan ka gyaru ba zai taɓa gyaruwa ba, tunda dai aka kai ga an fara zargin ka, to lalle kaga ana ma kallon mutumin banza. Kawai ka bar wannan guri tunda sauran mutunci ka a wannan guri, tunda dai Allah ya tona asirin munafiki, kaga shikenan abin da yafi kawai kenan, ba wai ka ci gaba da zama a wannan guri ba, domin inda an aminta da kai 100% ma ba za a taɓa yiwuwa a yi sata a guri har a fito a ce lalle kai ake zargi ba, hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ranar 11 ga watan 11 na wannan shekara ta 2025 mun samu rahoto daga gidan gwamnatin jihar Kano akan cewa akwai mota Hilux fara da aka sace ta. Bayan an shigar da wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ba da umarnin ƙara faɗaɗa sintiri, sannan kuma da toshe duk wata hanya ta shiga da fice na jihar Kano, da ba da umarnin lalle-lalle duk inda wannan mota take a dawo da ita, a kamo kuma waɗanda suka yi wannan aika-aika. Wanda da aka gudanar da bincike a yau ɗin nan 12 ga watan 11 na wannan shekara ta 2025, aka kama wani magidanci mai suna Yawo Inuwa Gezawa, ɗan kimanin shekaru 50, wanda bai wata wata ba aka ta sake ya je inda aka aje wannan mota a unguwa uku 'yan awaki, aka ɗauko mota, wanda ya tabbatar da cewa tabbas motar nan fa ba shine direban ta ba, kuma shine ya ɗauki motar nan daga gidan gwamnati zuwa waccan unguwa tsawon kwanaki 3, wanda wannan lokacin yanzu haka yana hannun 'yan sanda kuma ana gudanar da bincike akan wannan lamari. Me sunanka?
Yawo Inuwa Gezawa.
Shekarun ka nawa?
50.
A ina kake da zama?
Gezawa.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Abin da na yi, na yi kuskure, na yi kuskure, Allah ba da haƙuri, na yi kuskure. Allah ne ya ƙaddara haka. Na ɗauki mota ranar Ladi misalin ƙarfe 5:30 bacin mun yi sallah. Ya kasance na fita da mota na tafi Na'iba. Na ɗauki lemo da ayaba na kai kwanar dawaki. Na dawo na zo na ajiye mota na tafi gida.
A ina ka aje motar?
A nan unguwa uku.
Motar wai ta waye?
Ta gwamnati ce. Ta wurin aikin.
Waye direban mota a gidan gwamnatin?
Isha'u ne.
Na?
Isha'u ne wani.
To lokacin za ka ɗauki motar tasa ka gaya masa?
Wallahi tallahi shine babban na yi kuskure.
Kai kana da mota ko baka da ita?
Ni ina da mota da a cikin gida nake jan yaran deputy gwamna.
Me yasa da ka tashi ɗauka a mota a government house ɗin, me yasa baka ɗauki kai wacce kake ja baka je ka ɗauki ta wani?
Ai ban da mota famuna yanzu. Ban da mota famuna.
Tun da aka karɓe ta nake zaune, sai dai a kira na in ja wannan, in ja wannan.
A ina ka samu ɗan makulli?
A ofis yake, a ofis ɗin nake kwana dama.
Na?
A ofis nake kwana.
To kai me kai ka ga aikata wannan abu?
Wallahi tallahi billahi lazi Allah ya kaddara haka, na yi kuskure, na yi kuskure, na yi kuskure.
Da gurin wasu aka kai motan bayan ka ɗauka?
Lokacin da na ɗauka na je Kwanar Dawaki, bacin na kai lemo daga Na'iba, na zo na ajiye ta gurin Yusuf. Na baiwa Yusuf, na ce ga mukullin nan, amana ka ajiye mu. Shine yasa inda ma muka ɗauko ta, tun da ya ajiye ta a nan ba a kuma taɓa ta ba.
Kai baka yi tunanin cewa ɗan uwanka direba da aka kama shi aka je aka kulle shi ana bincike akan sa, ko tausaya masa ba za su kai ba, da kaga kwana ɗaya ba za ka ɗauki motar ka mayar masa ba?
Lokacin ranka da ina san akwai gyara ma a motar, saboda ba a ma fita da ita a lokacin.
Shekara ka nawa kana aiki a gidan gwamnati?
50.
Na shekara ka nawa kana aiki a gidan gwamnati? Kana tuƙi?
Na kai 20.
Na?
Na kai 20.
To kai yanzu in an kalle ka da girman kai, abin da kai dan ka kyauta kenan?
Wallahi ranka daɗe ban kyauta. Ban kyauta ba wallahi.
Yanzu da wani ido za ka kalli abokin aikin ka wanda yana can a kulle, ba dan Allah ya sa an kamo ka da motar ba, da yanzu za a yi ta bincike a kansa?
Wallahi tallahi tun ma kafin dama ma ina da niyyar zan fita in ɗauko motar, ya kasance a nan muka yi magana da shi, na ce masa Allah ya kiyaye.
Ka taɓa irin wannan halin a baya a tsawon wannan shekaru?
Wallahi tallahi ko keke ban taɓa taɓa ba keke wallahi.
A ganin ka kai me ya kai ka ga shiga irin ɗaukar kayan gwamnati ka tafi da Hilux ka gudu da ita ka je ka ɓoye a wani me ya kai ka? Me yasa mutane da yawa za su yi tunanin me shekarunka da wanda ya daɗe na aiki a gidan gwamnati, me yasa, me ya kai ka ga haka?
Gaskiya ban kyauta ba wallahi, ban kyauta.
Me ya kai ka gaskiya? Me ya kai ka?
Tsautsayi ne, na yi tsautsayi. Allah ya na bi dukin zuciya wanda gashi yanzu ina da na sani.
Me ya kiranka ga sauran mutane irin ka wanda suke aiki a wuraren gwamnati irin wannan? Me kiran hankalinka, me jan hankalinka gare su?
Jan hankalina da ma'aikata, a yi taka tsantsan irin wannan abu na san zuciya, mu kiyaye, mu kiyaye, shine kawai zaman lafiyar mutum. Tunda ike ga yanzu abin da ya faru, ni kaina yanzu bani da kwanciyar hankali, iyalina ba su da kwanciyar hankali. Shine abin da nake so mu tsaya mu nutsu.
Allah ya kiyaye. Amma fa ni abin da ke ƙara jan hankalinka, wasu za su ce dole akwai ko wani matsala na rayuwa ko wani me ya kai ka, shi nake so na ji.
Dama matsalar rayuwa ai haƙuri muke ranka daɗe. Tunda a lokacin ma da na tafi gida, wallahi tallahi rana na sha yin haka kuma ina haƙuri ina dannewa. Lokacin da na tafi gida sisi ban da shi, sai gurin wani Kabiru na karɓa, Kabiru na karɓi ₦1,000 na tafi Gezawa. Da zan fito wallahi tallahi sai mashin ɗin ɗan unguwanmu na hau.
Allah ya kiyaye.